Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 16 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada cewa gwamnatin sa ba za ta tattauna da 'yan ta'adda ko masu garkuwa da mutane ba, kuma ba za ta biya kuɗin fansa domin sakin waɗanda aka yi garkuwa da su ba, inda ya bayyana cewa yin hakan zai ƙara ƙarfafa gwiwar ta'addanci da 'yan ta'adda. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da ya karɓi baƙuncin sarakunan gargajiya daga jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin Olubadan na Ibadan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta buƙaci dukkan waɗanda aka tantance a shirin auren gata da su je da katin tantancewarsu ofisoshin hukumar na ƙananan hukumomi 44 na Kano. Mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aike wa Matashiya TV a ranar Alhamis. Ya ce mata za su karɓi atamfa da hijabi, yayin da maza za su karɓi shadda da hula da za su sanya a lokacin auren na gata. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta bayyana shirinta na shiga yajin aikin sai baba ta gani a ranar 10 ga watan Agusta mai kamawa, matuƙar gwamnatin tarayya ba ta gaza wato ta gaza biya mata buƙatunta. Shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Usman Suleiman ya bayyana cewa ƙungiyar wato ba za ta gamsu da jinkirin aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma da gwamnati ba, duk da tarukan da aka yi akai-akai a cikin watannin da suka gabata. Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta ce ta tattauna wato ta tattara bayanan laifuffuka 407 tsakanin watan Janairu zuwa Yunin shekarar 2026. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Usman Kamfani Jibril ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da kuma gabatar da waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta kama mutane huɗu da ake zargi ta aikata laifuka tare da gano wani gida da ake ajiye makamai da sauran wasu kayayyakin laifin. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Tom John ta bayyana cewa a yayin sumaman an kuma gano miyagun ƙwayoyi, layu da wasu kayayyakin da ake zargi kayan da ake amfani da su ne wajen aikata laifuka a jihar. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, dan da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.